Kowa yana son ganin ya samu nasara, amma kuma mutum baya shirya jure wahalar da yake cikinsa. Sannan kuma kowa yana son kasuwanci. Idan ka tuna kasuwanci hanya ce ta samun kuɗi, kana tunanin za ka samu cikin sauƙi, to ka saurara wannan bidiyon har ƙarshe, zan kai ka inda za ka san yadda za ka bi. Wato abu na farko shi ne za ka iya sauya yadda kake kallon rayuwa da kuma kasuwanci. Mutane da yawa suna kallon ɗan kasuwa mai nasara, abin da suke gani shi ne motarsa, gidansa, tufafinsa da kuma kuɗinsa. Amma abin da ba su sani ba shi ne, abin da ba su sani ba a bayan shekaru da irin wahalar da ya sha da irin rashin bacci da kuma wani lokacin bai samu nasara ba, baƙin ciki da kuma ƙoƙarin da ya dinga yi kafin ya kai har wannan matsayi da har kake ganinsa kake sha'awarsa na kasuwanci. Ina son ka biyo ni domin ka ji yadda abin yake. Wato kasuwanci ba wai ya fara da riba ba ne, sau da yawa yana farawa ne da zuba jari, sadaukarwa da kuma haƙuri. Wata rana za ka iya aiki tun safe har dare, amma kuma ba lallai ne ka samu ko sisi ba. Kasuwanci ya gaji haka. Wasu lokutan kuma za ka kashe kuɗi fiye da abin da ka samu. Wannan ba wai yana nufin ka gaza ba ne, yana nufin za ka iya rasa abubuwa da dama a cikin tafiyarka domin ka gina kasuwancinka. Za ka iya rasa abokai saboda ba ka da lokacin yawo kamar da. Wasu za su ga ka canza ne, a'a, girman kai saboda yanzu ka samu abin duniya. Kasuwanci bai yi saurin girma ba, amma wa'inda suke da shi dole ne sai sun yi haƙuri domin samun sakamako mai kyau a ƙarshe. Akwai kwanakin da za ka yi shakkar kanka, za ka tambayi kanka, za ka ce to yanzu ya zan yi? Ya abubuwana suke tafiya? Yaya zan samu nasara ne? Wato ka daina cikin sauri, ka daina sauri, kai kuma kana jin kamar kana tsaye ne a guri guda. Kada ka manta cewa kowa tafiyarsa daban. Ba kowace rana ce za ka samu kwatankwacin abin da kake tunani ba. Wani lokacin za ka iya yin posting ba tare da samun oda ba, wani lokacin kuma za ka iya yin talla ba tare da mutane sun tambaye ka yaya kayanka ba, amma kuma wani lokacin ma ba tare da ka yi posting ba sai ka ga ana ta tambayarka ka samu ciniki a wannan rana. To kasuwanci ya gaji haka. Akwai lokacin da za ka yi kuskure, da za ka sayi kaya marasa kyau ko kuma ka zuba jari a inda bai dace ba, amma kuma kuskure ba ƙarshen tafiya ba ne ba, darasi ne kuma zai taimaka maka wajen lokacin da za ka gyara nan gaba. Wato kasuwanci kowa haƙuri yake yi, yana koya maka yadda za ka sarrafa kuɗi, yana koya maka yadda za ka yi hulɗa da mutane masu halaye daban-daban, kuma yana koya maka cewa ba kowa ne zai maka daidai ba. Wani lokaci iyalanka ma kansu za su yi maka kuskure, abokanka ma dole ne sai ka fahimci yadda za ka zauna da kowa lafiya. Za ka ga kamar kana wahalar da kanka ne, amma kuma idan ka yi haƙuri na ɗan wani lokaci, nan gaba ka yi aiki tuƙuru, sai ka ga wata rana kai ne ma za ka zauna kana tuna irin abubuwan da ka yi da, kana tunanin cewa kash, ga shi yanzu kuma ni ne na zama haka. Ina wa kowa fatan alkhairi, sannan kuma mu riƙe sana'armu da kyau domin shi ne ni'imanmu, shi ne abin da yake taimaka mana. Yau in baka da sana'a, baka da yanda za ka yi, za ka gani ko a cikin al'umma ne za ka gani mutane suna gudun ka saboda baka da yadda za ka yi ka tsira da rayuwarka. To Allah dai ya ƙara rufa mana asiri, kuma Allah ya sa duk abin da muka sa a gaba, duk abin da muka sa hannu, Allah ya sa masa albarka. Na gode, ni ce taku Khadija Mustapha. Na gode.